Za su zauna akan kashi uku ne. Kashin farko su ne watan 'yan fatauci, traders, wanda ke zuwa a kafa. Suna zuwa ne kuma kan dawakai, kan raƙumai, kan jakai da sauransu. Irin jakan da wanda wato aka yi musu kiwon da irin kiwon ko kulawa da yadda za su yi wani irin dogon hanya tafiya da ake yi. Kan haka suka iso nan ƙasan Ghana. Saboda haka nan ƙasan Ghana, saukan Bahaushe nan ƙasan tudu ne, don waɗannan hanyar nan ke kawo su garuruka kamar Salaga, su Daboya, su Gambaga, su Buipe da sauransu. Ya ce a cikin wani lissafi kuma da muka yi bincika, wani babban masanin archaeology, archaeology ne aiki ɗan fannin ilimin nan da ake gine-gine a yi a tabbatar da shekarun zama ko unguwa ko gari. Shi ne ana kiran shi, ya mutu ba shi duniya, Professor James Anquandah, ya nuna cewa kaman wato a bincike da ya yi ya tabbata cewa kenan kai cewa wato Ƙetare, wani gari Ƙetare shine zangon farko da Bahaushe ya fara kafa zango, kuma yana cikin ƙasan tudu, Northern Ghana, not in the Middle Belt, not in the South. To wannan Ƙetare, wannan gari da ake kira Ƙetare, abin bakin ciki shine kaman a zamanin da muka samu independence, mun tuna aka yi abin ga Akosombo saboda neman tattalin wutan lantarki. To a lokacin nan ruwan ya faɗaɗa, ya shafe garuruwa da yawa, har da Ƙetare ma shi ma babu shi. To amma a lokacin nan kafin a ƙara aikin, garuruwan da aka san ruwan da ya shafe su, sai aka tada su a kuma da su wani Ƙetaren daban. Ƙetare kuma kalmar Hausa ne, yana nufi across, kama a ce ƙetaren city ko ƙetaren rafi. Kan haka aka ba garin wannan suna. Bayan shi, sansanin Mangu shi ma babban zango ne a lokacin nan. To amma idan za mu tuna wasu mu ko kuma cikin takardun tarihi mun karanta, za mu tuna cewa kamar kafin Kwame Nkrumah ya samu independence, sai da aka yi wani ƙuri'a a cikin Volta Region a tununa ko suna su bi Ghana ko kuma su koma cikin Togo. To a lokacin nan sai muka yi asaran sansanin Mangu. Yanzu haka ya koma cikin yankin ƙasan Togo. 'Yan fatauci su ne malamai. Malamai kuma suna barin gida ne ƙasan Hausa, Katsinawa, Kanawa, duka ne, duk irin Bahaushe duka, sai su nufato yamma su zo nan ƙasan Gold Coast. Tun ma kafin a kafa Gold Coast,